Aisha Humaira ta baiwa Sanata Barau Jibrin haƙuri kan kalaman da aka yi masu alaƙa da zargin ta'addanci. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira, kuma mata ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ta baiwa mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Barau I Jibrin Maliya haƙuri kan kalaman da ta bayyana a matsayin tuntuɓen harshe, waɗanda wasu 'yan mata da suke mabiya ga mijin nata suka yi a wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta. A cikin bayanin nata, Aisha Humaira ta bayyana cewa kalaman da aka yi na danganta Sanata Barau da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya ba su dace ba. Ta ce tana neman afuwar babanta Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma duk wani mutum ko ɓangaren da labarin ya shafa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo zan yi shi ne musamman saboda mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Baba na, Allah Ubangiji ya kara maka lafiya kuma Allah ya kara maka haƙuri. Wannan bidiyo dai na fito ne zan yi shi in baka haƙuri a madadin su Zara da suka yi bidiyo, suka yi tuntuɓan harshe, suka faɗi maganganun da bai kamata ba. Akwai yarinya Zara, ita ce ta jagoranci bidiyon tare da wasu mata, suka haɗu suka yi maganganu akan ka, wanda a cikin maganganun sa suke ambata kalmar ta'addanci, wanda kwata-kwata ni wannan bidiyon ban ji daɗin shi ba, kuma dukan mu ma dai ba mu ji daɗin sa ba, kuma ba su kyauta ba. Hakika sun yi sabatan baki, sai tuntuɓan harshe, kuma a girma da kake da shi a wajen bai kamata a maka irin haka ba. Sannan kuma ni ba zan taɓa manta da kai a cikin rayuwata ba, saboda ka ɗauki kafatin daga Abuja ka tafi har Maiduguri saboda mu. Wannan alkhairi ne da dukan mu muke godiya akan shi, wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. A madadin abin da su Zara suka maka, ina mai baka haƙuri babana. Allah Ubangiji ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ina mai baiwa iyalanka, matanka da 'ya'yanka haƙuri. Ina mai baiwa masoyanka gabaki ɗaya haƙuri. Hakika ba a kyauta muku ba. Dole dole za ku ji babu daɗi a cikin zuciyarku, amma ku yi haƙuri, dan girman Allah ku yi haƙuri. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin APC, ina mai bashi haƙuri a madadin wannan abu da ya faru. Sannan kuma duk wani wanda ma kawai a gari ya ga bidiyon ya ji bai ji daɗi ba, ina mai ba da haƙuri gabaki ɗaya madadin su. Dan girman Allah ya haƙuri. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, ya huci zuciyar masoyanka. Ina maka fatan alkhairi, aminci Allah ya tabbata a gare ka.
Wannan bayani na zuwa ne bayan da lauyoyin Sanata Barau I Jibrin suka shigar da ƙorafi ga rundunar 'yan sandan Najeriya, inda suka buƙaci a gudanar da bincike kan mutanen da suka bayyana a cikin bidiyon da ke ɗauke da zarge-zargen. Lauyoyin sun bayyana cewa ba su ambaci sunayen waɗanda ake zargi ba, domin sun bar wa jami'an tsaro alhakin gano gaskiyar lamarin da kuma ɗaukar matakin da doka ta tanada idan ya zama dole. Sai dai har ya zuwa yanzu, a wannan lokacin wallafa wannan rahoto, ba a samu wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan Najeriya da ke bayyana matakin da ta ɗauka kan ƙorafin ba. Haka kuma ba a sanar da ko an gurfanar da wani a gaban hukuma dangane da lamarin ba. Ana sa ran binciken da jami'an tsaro za su gudanar zai fayyace gaskiyar zarge-zargen da aka yi da kuma tantance ko an aikata wani laifi da ya saɓa da doka. Ku ci gaba da bibiyar tashar Fagen Labarai domin samun labarai da ɗumi su da zarar an ɗaura.